Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniyar daga tashar Albahrain TV Hausa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce tana sane da takardamar da ke tattare a irin salon wa'azin Sheikh Lawal Triumph wanda ya janyo sa'insa tsakanin al'ummar jihar ta Kano. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar ya fitar, 'yan sanda sun ce duk da cewa malamin yana da 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, to amma muna da hurumin ganin mun tabbatar da an yi komai bisa doka da oda. Hakan ne ya sa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya gayyaci malamin tare da shiga tattaunawa da masu ruwa da tsaki a jihar, kamar yadda jami'an gwamnati da jagororin addini da na al'umma, domin ganin yadda za a daƙile ci gaba da bazuwar irin wannan rikici a nan gaba. Rundunar ta nemi dukkanin ɓangarorin al'umma da su kai zuciya nesa da gujewa faruwar abubuwan da ka iya rura wutar rikicin. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta ƙasar Norway ta ce yawaitar 'yan gudun hijira da ke tserewa zuwa garin Tawila da ke arewacin Darfur na jefa al'umma cikin mummunar matsalar jin ƙai. A cewar hukumar, sama da mutum 880,000 ne suka tsere daga hare-haren masu tashin hankali a sansanonin 'yan gudun hijira da ke kusa da birnin El Fasher, inda aka tabbatar da samun matsananciyar yunwa. Yawancin waɗanda suka tsere mata ne da yara da kuma masu buƙata ta musamman, kuma sun iso garin a ƙafa. Lamarin ya kusa fin ƙarfin ƙungiyoyin agaji, kuma akwai fargabar cewa zuwa damuna ka iya janyo ɓarkewar cutar kwalara da kuma ƙarin yunwa. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan tashar Albahrain TV Hausa. Wani babban jami'in Isra'ila ya ce ƙasar ta yi imanin cewa Iran za ta iya sake gyara makamin ingantaccen makamashin uranium ɗin da take binne a ƙarƙashin ƙasa a ɗaya daga cikin cibiyoyin nukiliyar ta uku da sojojin Amurka suka kai wa hari a watan da ya gabata. Da yake jawabi ga taron manema labarai a Amurka, jami'in ya ce ba lalle ne harin na Amurka ya gama lalata makamashin da ke Isfahan ba, amma kuma ya ce duk wani yunƙuri da Iran za ta yi na gyara makamashin zai fuskanci hare-haren Isra'ila. Donald Trump dai ya sha nanata cewa hare-haren da Amurka ta kai wa Iran a watan Yunin da ya gabata ya lalata cibiyoyin nukiliyar ƙasar, kamar yadda wasu hukumomin leƙen asirin Amurka suka tabbatar da hakan. 'Yan ƙungiyar mayaƙan Kurdawa da suka kwashe shekaru suna tayar da ƙayar baya a Turkiyya sun ƙone makamansu a wani biki na farko da ke nuna cewa sun fara ajiye makamai. Bikin ƙona makaman da aka gudanar a yankin Kurdistan na Iraki ya nuna matakin farko na wani tsari da zai ɗauki watanni da ƙungiyar PKK za ta ajiye makaman baki ɗaya. Ƙungiyar da aka daɗe ana zarginta da kwashe shekaru fiye da 40 tana kai hare-hare a sassan Turkiyya, ta ce za ta rungumi zaman lafiya da dimokuraɗiyya domin ci gaba da kare haƙƙin 'yan ƙabilar Kurdawa a ƙasar. Majalisar Dokokin Turkiyya ta kafa wani kwamiti da zai duba yadda za a haɗa mambobin ƙungiyar da al'umma, tare da duba makomar waɗanda ke gidajen yari, ciki har da shugaban ƙungiyar. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan tashar Albahrain Hausa.